Ai zanga-zanga ko a cikin gidanmu aka ce za a yi zanga-zanga, ƙarƙashin gado zan koma saboda.
Mai shekaru 17, Mustapha Ibrahim na daga cikin yaran da aka saka bayan tsare su da aka yi sakamakon zanga-zanga a Kano. An keɓe matasan tsawon makonni 2 bisa umarnin Gwamna Abba Kabir Yusuf jim kaɗan da sakin su da shugaban ƙasa ya ba da izinin a yi. Yaran sun zauna tsawon kwanaki a keɓen inda aka kula da lafiyarsu da ba su abinci da ba da shawarwari a wani mataki na sake shigar da su cikin al'umma domin tabbatar da cewa sun koma karatu da kuma kama sana'a. A yayin da suka koma ga iyalan nasu, Gwamna Yusuf ta bakin babban jami'in gudanar mulki na gidan gwamnati ya yi kira ga matasan da su kaucewa dukkan wani abu da bai dace ba a nan gaba.
Kuma ina ba ku shawara, ku dai riƙe ilimin nan, ita ce aƙidar mai girma gwamna. A wannan 2024 budget ɗin, babu inda waɗanda suka ware kuɗi a ilimi a budget ɗinsu in ba Kano kamar Kano.
Ya kuma gode wa shugaban ƙasa Bola Tinubu saboda sauraron koke-koken 'yan Najeriya da kuma na waɗannan yara. Wakilan hukumar Hisba da hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya da Masarautar Kano sun jaddada wannan kira na gwamna, sannan suka tunatar da matasan cewa yayin da zanga-zanga ta kasance halal bisa doka, sata da kuma lalata dukiya abu ne da yake babban laifi. Ga Mustapha da abokansa da kuma iyayensu, wannan wani mataki ne na sake gina kyakkyawar rayuwa a nan gaba. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.